تحققا يا أم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nam Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai falala, mai tarin albarka, mai tsada daga cikin rayuwarmu a wannan shiri mai tarin albarka wanda yake da suna Taska ta Alƙur'ani, wanda wannan tasha mai albarka Afirka TV 3 za ta dinga kawo shi lokaci bayan lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu a wannan shiri zuwa ga abin da ke daidai da kuma abin da zai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon shi. Za mu yi bayani akan wata aya mai mahimmancin gaske wanda ta shafi zamantakewar mu ta yau da kullum, wanda ayat tana cikin Suratul Hujurat, inda Allah yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Aya ta 6 a cikin wannan sura, wanda wannan aya Allah yana mana bayani akan cewa ya ku waɗanda kuka yi imani. Ibn Mas'ud yake cewa idza sami'ta Allah yaqul ya ayyuhal ladina amanu fa ar'iha sam'ak. In ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu Qur'ani, to ka natsu, ka saurara, ka kula me za a faɗa ma, abin da za a faɗa ma mai muhimmancin gaske ne. In ma ya kasance khairun tu'mar bi aw sharrun tunha anhu. To me sai mu tsaya mu saurara mu ji me za a mana bayani a wannan aya, me za a mana umarni da ma'aikata ko mu guje shi. Allah ke cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani mutum ya kawo ma labari, aka ce mai fasiki, saboda labarin da zai kawo ma zai iya zama abin da zai kai ka ga halaka ko kuma abin da zai iya cutar da wani, sai aka sanya ma wannan wanda ya zo da labarin fasiki, saboda akwai haɗari kenan a wannan labari da zai kawo ma. In aka ce in ja'akum fasiqun bi naba, annaba shine al-khabar al-azim sha'an, labari mai muhimmancin gaske. Allah yake cewa fata bayyanu, kenan kafin ka ɗauki wani hukunci ko ka ɗauki wani mataki ya kamata ka tabbatar da wannan labari. Fata bayyanu ai fata tabbatu, kamar yadda Hamza da Saisa karanta da Khalaf Al-Bazzar. Allah yake cewa fata tabbatu, ku tabbatar da ingancin wannan labari kafin ku ɗauki wani hukunci ko mataki. Sabida me? An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Za ku iya ɗaukan mataki akan wannan labari ko ku ɗauki wani hukunci akan wannan labari ba tare da kun tabbatar ba akan jahilci, wanda hakan sai isa ka zalunci wanda aka kama wannan labari akan shi, wanda a ƙarshen lamari idan ka zo ka gane sai ka gina dama ka gane ka zalunci wannan wanda aka kama labari akan shi. Da wannan ne ya kamata duk wanda ya kawo ma labari, wanda shine mai darasin da za mu fahimta a wannan aya, duk wanda ya zo kama labari da yake da alaƙa da wani mutum ko wani abu mai muhimmancin gaske, kafin ka ɗauki mataki ko hukunci ka tabbatar da wannan labari. Wannan shine abin da wannan aya take koyar da mu. Idan baka yi haka ɗin nan ba kuwa, zai zama da cewa ka zalunci shi wannan ɓangaren. Ta iya yiwuwa shi wanda zai kama labarin suna da matsala tsakanin shi da wanda ya kama labarin a kai. To kai kuma an kama labari kawai sai ka ɗauka ka hau kai ka ce ai dama wane ya faɗa ma wane ya yi kaza, sai ka ɗauka akai ka mai hukunci. Kaga misali wanda yake da mata biyu ko ƴaƴaye, idan wata ta kama labarin ƴar uwarta, uwar gida ko kishiya ɗaya a cikinsu ta kawo labarin abokiyar zamanta, to yanzu wannan zalunci ne kama ɗayar hukunci da wannan labarin ba tare da ka tabbatar ba ka san me ingancin wannan labari. Haka ɗaya daga cikin ƴaƴayenka idan ya kawo ma labari akan wani daga cikin ƴaƴayenka, ka tabbatar tukunna kafin ka ɗauki hukunci. Ta iya yiwuwa ya baka labari sai kuma ga wani abu da yake da kama da abin da ya baka labarin nan akai, sai ka mai hukunci da wannan. Kaga shi ma duk wannan zalunci ne. Kenan duk lokacin da aka ma labari sai ka tabbatar kafin ka ɗauki hukunci akai. Wanda wannan aya ta sauka ne akan wani sahabi Al-Walid ibn Abi Mu'aytin, wanda wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tura shi karɓo zakka zuwa ga Haris da shi da mutanen shi. Kasancewar akwai wani abu da ya taɓa faruwa tsakaninsu a jahiliya kamar yadda malaman tafsiri suka kawo, sai ya dawo bai kai gare su ba, ya zo ce sun hana zakka, wanda hakan ya sa aka yi niyyar aje a yaƙe su, wanda kaga inda an yaƙe su za a cutar da su, za a kashe su, za a karɓi dukiyarsu aka alhalin zalunci ba tare da suna da laifi akan wannan al'amari ba.
Wanda shine saƙon wannan aya a taƙaice: in aka kawo ma labari, kafin ka ɗauki mataki ko hukunci, ka tabbatar da ingancin wannan labari, wanda hakan zai saka ma wanda aka ma labari akan shi adalci. Akasin haka kuwa zai kai ka ga zalunci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu zuwa ga abin da ke daidai da kuma aiki da littafin shi duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى.